Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Bakon Yanayi, wallafar Hadiza Di Auta. Basarake kam kai tsaye suka kama hanyar garin Zaria. Suna tafi suna irin hira sama-sama don Yusuf gaba ɗaya ya ki nuna masa ya san komai. Har suka isa cikin garin, har unguwar a ƙofar gidan. Amma tun a bakin gate ɗin gidan mai gadin gidan yake sanar da su masu gidan ba sa nan. Cikin tsananin rudewa basarake ya ce, "Ina suka je?" Mai gadin ya ce, "Gaskiya ranka ya daɗe, ba sa ma ƙasar nan baki ɗaya." Cikin tsananin tashin hankali basarake ya zaro ido ya ce, "Kace me?" Mai gadin ya ce, "Eh, ba sa ƙasar ma duka mai gida." Basarake cikin ruɗu ya ce, "Wace ƙasa suka je?" Mai gadin ya ce, "A gaskiya ni ban san ƙasar da suka je ba. Mai gidan da ya ce da ni in kula da gida, za su yi tafiya su bar ƙasa." Basarake ya ɗora hannu a kai ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya kalli Yusuf ya ce, "Kana da nambar ƙanwar momin ne?" Yusuf ya girgiza kansa. Basaraken cike da firgici ya ce da mai gadin, "Ba nambar mai gidan dan Allah." Mai gidan ya yi shiru, sannan ya yi cikin gidan ya ce, "Bari in ɗauko wayar sai in baka." Minti 5 a tsakani sai ga ya fito ya bashi nambar. Cikin tsananin farin ciki ya karɓa ya fara loda nambar a wayarsa. Jikinsa yana rawa ya fara dialing. Sai da yayi kira ya fi 10 amma zancen ɗaya ne ake faɗa, wato wayar a kashe take. Cikin takaici ya dunkule hannunsa ya daki motar ya ce, "Subhanallahi." Ya dafe kansa cikin tsananin ɓacin rai da damuwa. Yusuf ya kalle shi da kyau, ganin yadda duk ya bi ya ɗaga hankalinsa ya ce, "Ka yi haƙuri mu koma gida, tunda har ka samu nambar, idan an yi nasara an same shi sai ya sanar da kai inda suke." Basarake cike da jin haushin kowa da takaicin da yake ji cikin zuciyarsa yayi banza da Yusuf. Sai faman kiran wayar yake yi babu ƙaƙƙautawa. Yusuf ya so yayi dariya amma ya dake ya ce, "Ka yi haƙuri please, mu koma gida. Sai ka yi shirin barin ƙasar kai ma kafin lokacin, na san zaka same shi insha Allah." Basarake ya furzar da iska mai zafi a bakinsa, muryarsa cike da tsantsar damuwa ya ce, "Ni Munawwara za ta yi wa haka don kawai burinta na san yin nisa da ni? In dai laifin da na yi mata ne, ai na gano kuskure na kuma na tuba. Me zai sa ta yanke min irin wannan ɗanyen hukunci?" Yusuf ya ce, "Ka yi haƙuri, wataƙila ita ma bata san da tafiyar ba, shi yasa bata faɗa a gida ba." Basarake cikin fushi ya ce, "Ta sani sarai, ta dai yi hakan ne kawai idan tana son ta rama abin da take ganin na yi mata, amma babu komai, da sannu za ta zo hannuna. Duk inda take a faɗin duniyar nan sai na binciko ta wallahi. Mu je kawai." Ya faɗa motarsa cikin fushi suka bar garin. Basarake ya ce da Yusuf ya ajiye shi a hotel ɗin da suka sauka, ya yi tafiyarsa. Shi kansa Yusuf ganin damuwar da ke kan fuskar basaraken ya sa ya ji duk ba daɗi. A zuciyarsa sai sake-sake yake yi akan ya bashi lambar mama uwanin da Munawwara ta kira shi da ita, koko ya bar shi kawai har sai ya gano inda take da kansa. A take zuciyarsa ta aminta akan ya bashi lambar kawai. Bayan ya ajiye shi ne yana ƙoƙarin dakatar da shi ne basaraken ya ɗaga masa hannu ya ce, "Share kawai, ba akwai zoben nan a hannunta ba? To zan nemo ƙasar da duk take yanzun nan, ka je kawai, nagode, zaka ji alert account ɗinka." Cikin damuwa Yusuf ya ce, "Okay, to yayi, nagode sosai, Allah ya ƙara rufa asiri kuma ya sa a dace." Basarake ya nufi cikin hotel ɗin, ganin motarsa a harabar gidan jikinsa ya bashi Nuruddin wataƙila bai fita ba ko kuma ya gama sabgarsa ne ya dawo. Yanayin da ya tarar da Nuruddin a ciki ya sa gaba ɗaya tasa damuwar ta wargaje, saboda kuka kashirban ya tarar da Nuruddin yana yi kamar wani ƙaramin yaro. Cikin faduwar gaba ya ƙaraso wurinsa ya dafa kafaɗarsa cikin sanyin murya ya ce, "Abokina, me ke damun ka ne haka? Dan na tabbatar ko ma menene ba abu ne mai sauƙi. Dan Allah ka rage min yawan damuwar da ke damuna. Ka faɗa min, idan har ni ne har yanzu kake fushi da ni sai in ƙara neman yafiyarka. Dan ba na son ganin ka a cikin wannan bakon yanayin da kake ciki. Dan a duk tsawon zaman mu ban san ka da ɗaukar wa kai zafi har yayi maka tsauri irin wannan ba. Kasancewar ka mutum mai sauƙin hali da ɗaukar komi da komai. Me ke faruwa ne please abokina, ka sanar da ni dan Allah." Nuruddin ya miƙe zaune daga kwanciyar da yayi, ya sa tishi ya goge fuskarsa sannan ya ce, "Ka yi haƙuri abokina, wannan sirrin zuciyata ne wanda nake jin bayan Ubangijina da Aisha sai ita wadda abin ya faru a kanta, to babu wani wanda zan bari ya sake sanin wannan abin kunyar da na aikata." Basara ke cike da kulle kai akan zancen abokin nasa ya ce, "Me kake nufi da wannan zancen naka mai sarƙaƙiya? Kuma Aishar da bata ƙasar nan ko ta dawo ne ban sani ba. Please, idan har ka amince cewa ni ɗin aminin ka ne na gaskiya har yanzu, kuma ina da matsayina tun na farko da ka bani bai canja ba, to ka faɗa min abin da yake damun ka, ko dan zuciyata da taka samu sassauci." Nuruddin ya gyara zamansa cikin aro jarumta ya ce, "Wata yarinya na yi wa fyaɗe, Aisha ta zo ta kama ni ina haike mata, yanzu gashi ta yi fushi da ni mai tsanani, har ma ta ce ta fasa aure na. Kuma idan har na matsa sai Mun yi auren to za ta faɗa wa Hajiya komai. Yanzu haka zancen da nake yi maka, Aisha ta koma London wajen iyayenta da zama gaba ɗaya. Ta ce ba za ta sake zama wurin Hajiyar mu ba. Ya ƙare maganar tare da sauke wata katuwar ajiyar zuciya ya ce, ba ma wannan ba, ni yanzu babban tashin hankali na shine san wannan yarinyar da ya kama ni, dan ta Aisha mai sauƙi ne tunda har na san tana so na, kuma ina da tabbacin ba za ta bari wani ya san wannan sirrin ba. To amma ita wannan yarinyar ya zan yi da santa ne? Gashi na je gidansu, madadin inganta sai na tarar da abin da ya kusa saka ni zaucewa, domin kuwa mahaifinta yana cikin mawuyacin hali, kuma ya tabbatar min da cewa bata dawo gidan ba. Hasali ma shi kansa neman ta yake ido rufe, kuma ya ɗora min nauyin bani amanar ta akan in dubo masa ita duk inda take a cikin garin Abuja, wanda zuciyata tana bani cewa san bata Abuja, dan laifin da ta aikata tana jin tsoron ta tsaya a garin a kama ta. Basarake da yi tagumi yana sauraron Nuruddin yana nazarin maganganun nasa, kuma bai katse shi ba har ya kare maganar, sannan ya ce da shi, wani ruɗu ne ya ja ka aikata abin da kake faɗa? Me yarinyar take da shi wanda ya fusgo ka wajenta har ka saba wa ubangijinka? Duk da idan na karkata abin a mahanga ta ilimi zan yi maka uzuri a matsayinka na mutum ɗan adam kuma ajizi, amma duk da haka ba zan fasa faɗa maka gaskiyar zance ba akan baka kyauta ba, kuma ka yi ganganci da har ka bari shaiɗan ya yi wasa da tunaninka. Idan har ka kasa riƙe kanka ne, ai sai ka matsa lamba a yi auren ku da Aisha a wuce wurin, ka huta da zaman jiran da kake yi. Dan gaskiya wannan abin da ka aikata ko kaɗan baka kyauta ba, kuma baka yi wa rayuwarka adalci ba, har ma da matar da zaka aura ita ma baka yi mata adalci ba wallahi, kai har ma da yarinyar da ka yi wa fyaɗe ɗin. Nurdin ya miƙe tsaye cikin sanyin jiki, sannan ya yi tako ɗaya zuwa biyu, ya soka hannunsa duka biyu a aljihu, ya juya masa baya. Hawaye suna zuba akan fuskarsa ya ce, duka wannan abin da ka ga na aikata na yi ne duka saboda ɗaukar fansa akan abin da aka yi maka. Da sauri basarake ya ɗago fuskarsa yana kallon bayansa ya ce, ni ko dai wani can? Nuruddin ya sake share fuskarsa da hankacif ya ce, tabbas kai, dan ba kowa bace na yi wa fyaɗen face Munara. Cikin sauri basarake ya zaro ido tare da miƙewa tsaye cikin firgici ya ce, to waye aike ka, kuma waye ce ka aikata hakan? Wane ne ya faɗa maka sai ta wannan hanyar ce kawai za mu ɗauki fansar abin da ta yi mana? Yanzu me kake so mu ce wa iyayenta idan har suka gano gaskiya? Nuruddin ya juyo fuskarsa a matuke ya ce, na yi ne saboda in jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, don in bakanta wa Dr. Hafiz wanda shine zai auri Munara. Haka ma baka san shine yake taimakon ta ba akan rubta ku a matsalar da kuka tsinci kanku a ciki kai da matarka ba. To bari ka ji, duk iskancin doctor bai sa Munara ta amince da shi ta bashi kanta ba, haka ma bai sa shi ma ya ce sai yayi ta ƙarfin tsiya ba saboda bala'in santa da yake yi. Shin a ganin ka kenan shi ma za mu bar shi ci bilis ne? Basarake ya dafe goshinsa ya ce, ko ma dai menene, baka kyauta ba abokina. Nuruddin ya zauna ya dafe kansa ya ce, ai ga rashin kyautawar nan abin da ya jawo min, dan idan har zan faɗa maka gaskiya to a shirye nake da auren Munara, ko da ko a kowane hali zan same ta, dan shine kadai zan sa in ji na sauke nauyin da yake kaina. Basarake yi masa wani kallo cikin tsanaki ya ce, to ita Aishar ka fasa aurenta kenan? Nuruddin ya ce, no, zan aure ta, amma ba zan tursasa ta dole sai ta aure ni ba, wai dan ina gudun ta fallasa sirri na ba, kawai dai zan bar ta har sai ta huce dan kanta. Basarake yayi shiru yana nazarin abubuwa da yawa a ransa, sannan ya jawo laptop ɗinsa da duk inda yake tana makale da shi, ya fara binciken ta inda zai gano Munawwara. Abin ikon Allah ko sai gashi ya hango Aro a yankin Nijar. Cike da tsananin jin daɗi ya miƙe yana fara'a, ya kalli Nuruddin da ke zaune yayi zurfi cikin tunani ya ce, tashi mu je ka ajiye na airport, Nijar zan je yanzun nan. Nuruddin ya kai kallonsa gare shi cikin sanyin jiki ya ce, Munawwara tana can kenan? Basarake bakinsa a washe ya ce, eh, mu je ka ajiye ni please. Nuruddin da ke zaune ya gyara zamansa yayi kwanciyarsa ya ce, ka ji da kanka, ni ma in ji da kaina, ba zan iya zuwa ko ina a yanzu ba, ka nemo kalla ya kai ka idan ka matsu, ni kan babu inda zan je dan ma ka sani. Basarake yayi guntuwar dariya ya ce, wow, sannu Romeo na Juliet, ni na tafi sai mun sake haɗuwa. Ya kare faɗar maganar ya fice da sauri yana kiran lambar Kalla. Munara kam tana nan kwance tana ta kuka gwanin ban tausayi har dare ya tsala. Ganin ba ta da kowa sai Allah a lokacin ya sa ta janyo ledar pure water ɗin da Baba Niga ya kawo mata, ta koma gefe ɗaya ta fara yin alwala saboda ɗakin shafe yake da kankare. Dan da alamu ma gidan ko kammala gyaran shi ba a yi ba. Bayan ta yi alwalar ne ta kalli jikinta ta ga kanta, ko suturar da ke jikinta ma ɗin gilalliya ce, daga wandon har rigar duka sun ɓaci da kwatami, sai tashin wari take yi. Cikin kyamar kanta ta cire figigin gyalen da ke ɗaure a kan nata, ta rufa ta ƙiyasta kawai ta dubi wani gefe da nufin duban alƙibla ta fara rama sallolin da ake binta. Duk da kasancewarta cikin rashin tsarki, amma hakan ta yi jarumtar rama sallolinta tana kuka tana roƙon Allah akan ya yafe mata zunuban da ta ɗibar wa kanta. Don a lokacin take tunano irin abubuwan da ta yi a baya, wanda takaicin hakan ya tsaya mata a zuciya. Ta yi kuka sosai, musamman da ta tuno abubuwan da ta yi wa Momi. Haka ta kwana tana kuka tana nadamar abin da ta yi, gwanin ban tausayi. Sannan gab da asuba Bacci ya sace ta. Sai ga ta ta farka a razane saboda wani irin zugin bala'i da ya ziyarci kafar ta babu shiri. A firgice ta zabura riƙe da kafar tata tana ware idon neman ganin abin da ya cije ta. Aiko sai ga ta ta yi ido biyu da wani katon kumurcin maciji a gabanta ya fasa kai yana lasar harshe yana shirin ƙara kai mata wani saran. A cikin tsananin tashin hankali ta fasa ƙarar faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Aiko sai ga macijin a hankali yana rage girman faɗin kansa har kansa ya koma daidai, sannan a hankali ya silale ya shiga wani rami wanda da alamu ma daga can ya fito. Munara ta bi shi da kallo, idanunta suna lullumshewa saboda dafin da ya sakar mata ya fara shiga jikinta. Tun tana jarumtar faɗin addu'o'in tsarin a bakinta har ta kai ta faɗi ƙasa warwas, tana wani irin fusge-fusge, numfashinta yana ƙoƙarin barin gangar jikinta saboda tsananin azabar take ji a cikin ko'ina na jikinta. Tun ƙarfe 6 na safe Baba Niga ya nufo gidan ya fara buɗe ɗakin yana ‘yar waƙarsa don a gaggauce yake ya ga wannan mata. Sai gashi yana buɗe ɗakin ya hango ta tana numfarfashi sama-sama, ga wani kumfa da ke fita a bakinta. Kafar da macijin ya sare ta ya zama suntum, ta zama ƙatotuwa, ta yi baƙiƙirin. Fatar jikinta ma duka ta sauya daga fara duk ta yi baƙi. Cikin tsananin firgici ya ƙwalla kuwa, ya kinkimo ta a jikinsa ya fito da ita ya saka ta a napep ɗinsa. Kasancewar unguwar a cikin daji take, a tsiyace ja napep ɗin ya nausa hanyar barin gari. Sai da ya yi nisa da unguwar sannan ya tsayar da napep ɗin. Ya fito da ita ya ajiye ta a gefen titi cikin tsoron kada wani ya gan shi, sannan ya buga napep ɗin a guje ya bar gurin. Sai ga wata mota a guje ta yi fakin don tun daga nesa ta hango Baba Niga ya ajiye wani abu. Ganin ya shiga napep ɗinsa a bala'i ya bar wurin ya sa ya ƙaraso da sauri yana kallon gefen titin. Aiko sai gashi ya hango Munara kwance a gefen titi sama-sama. Gabansa ne ya buga ya faɗi. Da sauri ya fito yana ƙare mata kallo. Ganin tana numfashi ne ya sa ya kinkime ta ya shigar da ita motarsa. A guje ya yi cikin gari da ita. Kai tsaye ya kai ta wani asibiti mafi kusa. Ganin yanayinta ya sa aka shigar da ita ɗakin taimakon gaggawa. Likitoci suka rufu a kanta. Take yanke aka gano maciji ne ya yi sanadin shigar ta matsalar. Mutumin ya biya kuɗin allurar kashe dafin maciji da sauran abubuwan da ake buƙata. Aka fara ceto rayuwarta cikin gaggawa. Dan gab take da ban kwana da duniya. Dan tuni numfashinta da ke fita a hankali yayi ɗib, sai harbawa da jijiyoyinta kawai suke yi. Cikin ikon Allah aka ceto rayuwarta, don kuwa sun yi nasarar zuƙo numfashinta har ma tana sauke numfashi a hankali. Aka ɗora mata wasu allurai cikin drip ɗin da aka sakala mata. Baccinta take yi sharkaf, hancinta ɗauke da abun zuƙo numfashi wato oxygen. Cikin kulawa likitocin suka kalli wanda ya kawo ta suka ce ya biyo su cikin ofis. Cike da zulumi ya bi bayan su, domin kuwa duk da bai san Munara ba amma ta bashi tausayi matuƙa, kuma ya tabbatar ba ƙaramin abu ba ne ya same ta. A hankali ya bi bayan su har zuwa ofis ɗin babban likitan. Ya zauna zuciyarsa cike da zulumin abin da za su faɗa masa. Likitan ya cire gilashin da ke fuskarsa ya ce, ya aka yi ba ku yi gaggawar kawo ta tun lokacin da macijin ya sare ta ba har sai da dafinsa ya ratsa jikinta? Mutumin ya zaro ido ya ce, maciji? Ai ni ban san me ya same ta ba saboda ni akan titi na ganta a yashe na ɗauko ta na kawo asibiti. Likitan ya fara ƙare masa kallo yana nazartar maganarsa don ya gano gaskiyar zancen. Ɗan matashin saurayin ya gyara zamansa ganin kamar bai gamsu da zancen nasa ba yasa ya ƙara da cewa saboda a kullum mahaifinmu ya hore mu da mu dinga taimakon dukkan wanda muka ga yana buƙatar taimako. Shi yasa yanzu haka akwai uzurin da ke gabana amma na ga kawai in fara tallafa mata kafin in je wajen sabgata. Likitan ya sauke ajiyar zuciya ya ce kayi jarumta kuma kayi jihadi, Allah ya baka lada. Ya ce amin, amma zan iya tafiya? Likita ya ce zaka iya tafiya amma ba da ita ba. Don ita kam yan tana buƙatar kulawar likitoci ne, duk da an yi mata allurar kashe dafin macijin amma akwai buƙatar allurorin da za a dinga yi mata. Sannan za ta ɗauki lokaci bata farka ba saboda ƙarfin alluran da aka yi mata. Dan matashin saurayin ya yi shiru sannan ya ce oke babu damuwa, bari in je in dawo, insha Allah zan zo da wadda za ta kula da ita. Suka yi sallama da likitan ya nufi inda zai je ya bar wa likita amanar Munara. Shi ko basarake kai tsaye ya nufi airport zuciyarsa cike da ɗokin ganin munawunsa. Sai wasafa yanda zai rama irin ja masa ajin da ta yake yi a zuciya don ya tabbatar mata da cewa lallai fa shi lafiyayye ne a yanzu. Munawwara kam tunda suka yi waya da Yusuf ya sanar da ita abin da yake faruwa jikinta ya sanyi kalau. Haka kawai ta ji ita ma ashe fa tana kewarsa. Sai dai duk da hakan bata yi ƙasa a gwiwa ba wajen cire zoben da ke hannunsa ta ɓoye ba. Don ta san ta hanyar zoben ne yake alfaharin nemo ta duk inda take. Duk da wani sashe na zuciyarta yana bata cewa ba fa ta kyauta ba idan har ta bari Aliyun ta ya sha wuya akan neman ta. Domin kuwa ita kanta so take ta gan shi ko da daga nesa ne. Aiko sai gashi lokacin da ya isa ƙasar ya kama masauki na musamman don ko Agadas bai je ba. A nufinsa sai ya gama cin amarcinsa sannan ya kwashe ta su nufi can ta gayar da dangin mahaifiyarsa. Sai dai abin da ya sa zuciyar Zuciyarsa ta tsinke shine duk iya ƙwarewarsa fagen sarrafa kwamfuta ya yi iya bincikensa, bai gano inda Munawunsa take ba. Cikin tsananin tashin hankali ya miƙe daga kwanciyar da ya yi, ya zaro wayarsa ya ƙara dialing number da aka bashi ta mijin Mama Uwa nan. Sai dai har lokacin a kashe ake ce masa. Cike da takaici ya kira Yusuf ya ce da shi ya tafi wurin Momi ya karɓo masa number Mama Uwa ne. Yusuf ya gimtse dariya sai ya ce, to bari in je yanzu in karɓo maka. Cikin jin daɗi basaraken ya ce, yawan mutumina, dan Allah ka je, kai kawai nake zaman jira yanzu. Yusuf yana ƙare wayar da shi ya kira Munawwara da wayar maman da take hannunta har lokacin. Ya ce, to ke Hajjaju, mai gidanki yana Nijar amma yayi ta neman ta inda zai gano ki bai ganki ba. Please ki tausaya masa haka nan mana dan Allah. Munawwara ta yi dariya ta ce, tukunna dai har yanzu da sauransa, dan ma na cire zoben na ɓoye shi sai na ga ta inda zai iya gano nin in takamarsa bibiyan kwakwafi. Yusuf ya ce, to ne ya kike so in yi yanzu? Gashi ya kira ni ya ce in karɓo masa nambar mama. A gaskiya bashi nambar zan yi ne kam, idan ya zo sai ki san ta hanyar da zaki bi da shi, amma ki sani kar ki ja da yawa, ki bi a hankali don ko yanzu yayi nadama. Munawwara cikin sanyin jiki ta ce, okay, babu damuwa, ka bashi nambar. Cikin jin daɗi Yusuf ya kashe wayar ya tura masa text ɗin nambar. Cike da ɗoki basarake ya fara kiran nambar. Munawwara tana kallo har ta tsinke. Yayi kira ya kai biyar sannan zuciyarta ta kasa dauriya ta ɗaga ta yi shiru ba tare ta ce da shi komai ba. Cikin tsananin farin ciki ya ce, shirin ya tabbatar min da cewa matata ce nake tare da ita, don bugun numfashinta da ke sauka a kunnuwana tare yake tafiya da nawa numfashin. Please forgive me my wife. Munawwara ta sauke ajiyar zuciya ta ce, wrong number. Tana kare faɗin maganar ta kashe wayar gaba ɗaya don ma kada ya sake biyo ta da wani kiran. Ta yi shiru gaba ɗaya, jikinta yayi sanyi kalau saboda muryarsa ta saka ta jin wani iri, musamman da ta tuno sakin da ya dankara mata a gaban iyayensa da abokin shi. Duk irin son gaskiyarta na nuna masa, amma wai a ce kishi ya rufe masa ido ya kasa yi mata adalci. Nan take wani bakin ciki ya rufe ta, ta fara sharar hawaye, zuciyarta cike da takaicin me yasa ma wai har lokacin take son sa ne. Ta kasa baiwa kanta amsar, ta yi kwanciyarta ta shafo ɗan tayen cikinta tana ci gaba da kukanta. Basarake kam kashe wayar da ta yi tamkar kashe masa fitilar farin cikinsa ta yi. Dan gaba ɗaya ya nemi kuzarinsa ya rasa. Ya yi ta trying number ana sanar da shi a kashe take. Cikin tsananin takaici ya ƙara jawo laptop ɗinsa ya shiga bincike, nan ma babu abin da ya gano. Ya dafe kansa ya ce, oh my God, wannan yarinyar kashen take so ta yi ko menene? Me yasa ita ba ta da tausayi ne? Ya ƙare magana tare da zubowar wasu hawaye daga idanuwansa. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.